Su saurare, da fatan an waye gari lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, 5:30 kenan agogon GMT. To a cikin shirin za ku ji cewa jihar Alabama ta Amurka ta zartar da hukuncin kisa a karo na farko ta hanyar amfani da sinadarin nitrogen da kan wani da ake tsare da shi. A yau Juma'a ake sa ran kotu Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yanke hukuncin da zai buƙaci Isra'ila ta gaggauta kawo ƙarshen ayyukanta na soji a Gaza. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya yi bayani akan abin da ya sa suka shiga zauracin gwamnan Kano da sauran mukarrabansa na Kwankwasiya zuwa cikin jam'iyyarsu na NNPP.
Muna kiransu ne, ba muna yi masu kiran burum-burum ba ne. Ai dama can gidanmu ɗaya, dama can ubanmu ɗaya, kai aka samu rarrabuwar kai. To idan Allah ya sake haɗawa, to me yafi wannan daɗi?
Wato suna zawarcin su ne daga jam'iyyar NNPP, kuma za mu je martanin gwamnatin NNPP ta Kano akan wannan goron gayyata na APC. Masana harkokin tsaro a Najeriya na kuma bayyana yadda karuwar dabbobin 'yan bindiga ke sake taɓarɓara lamuran tsaro a yankunan arewacin ƙasar har zuwa birnin tarayya Abuja.
Akwai gwamman irin waɗannan daba-daba a arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiya. Bayanai suna tabbatar da cewa waɗannan ƙungiyoyi sun kafa kansu, kuma daga nan ne yawanci suke kai hare-hare a ƙauyuka ko kuma garuruwa waɗanda suke makotaka da Abuja.
To shirin kuma zai kai mu har jamhuriyar Nijar, inda wasu 'yan ƙasar suka fara kira ga hukumomin mulkin sojin ƙasar na neman ficewa daga ƙungiyar ECOWAS. To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, zan so shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Jihar Alabama ta Amurka ta zartar da hukuncin kisa a karo na farko ta hanyar amfani da sinadarin nitrogen kan wani da ake riƙe da shi a gidan yari. Kenneth Smith da aka samu da laifin kisa. An yanke masa wannan hukuncin ne bayan kotun koli ta yi watsi da karar da aka ɗaukaka a gabanta domin nema masa sassauci. Jami'ai dai na cewa salon kashe shi sassauci ne a gare shi, yayin da masu suka ke cewa an nuna rashin imani. A jawabinsa na ƙarshe, Smith ya ce kwata-kwata babu tausayi a zukatan wasu.
In a statement, Alabama's Governor Kay Ivey said the
Wakilin BBC ya ce a wata sanarwa gwamnar Alabama Kay Ivey ta ce wannan hukuncin shine daidai da abin da Smith ya aikata. Hukumomi a Amurka sun ce babban jami'in hukumar leƙen asiri ta CIA zai jagoranci wata tattaunawa a cikin 'yan kwanaki masu zuwa a ƙoƙarin ganin an saki 'yan Isra'ila da Hamas ke riƙe da su a Gaza.
These talks will involve William Burns, his
Wakilin BBC ya ce za a yi tattaunawar ne tsakanin William Burns da kuma takwaransa na Isra'ila da kuma jami'ai daga ƙasashen Masar da Qatar. Ana ganin tattaunawan a matsayin wata ci gaba ta fuskar diflomasiya. Waɗannan ɓangarori ne da suka cima yarjejeniyar watan Nuwamba ta musayar fursunoni da tsagaita wutar kusan mako guda. Hamas dai na son a cima yarjejeniyar tsagaita wutar dindindin kafin ta cim amince ta saki sauran fursunonin Isra'ila a wannan karan. A yau Juma'a ake sa ran kotun Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yanke hukuncin da zai buƙaci Isra'ila ta gaggauta kawo ƙarshen ayyukanta na soji a cikin Gaza. Shari'ar da ake gudanarwa a kotu, wato a kotu hukunta manyan laifuka da ke Hague, wani ɓangare ne na karar da Afirka ta Kudu ta shigar da ke zargin Isra'ila da aikata kisan ƙare dangi kan Falasɗinawa. Isra'ila dai ta fito karara ta musanta wannan zargi, kuma da alama za ta yi baras da duk wani hukunci ko umarni daga wannan kotu. Sai dai duk hukuncin da za a yanke kan buƙatar tsagaita wuta zai ƙara matsa ƙaimi kan kiraye-kirayen da ake wa Isra'ila na ganin ta tsagaita wuta. To kuna shin waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin soji a Mali ta sanar da kawo ƙarshen yarjejeniyar zaman lafiyar da aka cima da ƙungiyoyin 'yan aware a arewacin ƙasar. Matakin da ke zuwa bayan ta zargi waɗanda suka shiga tsakani, musamman Algeria, da rashin mutunta yarjejeniyar da aka cimma. A shekara ta 2015 aka cima yarjejeniyar da ake ganin na da matuƙar mahimmanci wajen kawo zaman lafiya a Mali. Sai dai a shekarar da ta gabata rikici ya ɓarke tsakanin wasu ƙungiyoyi da dakarun gwamnati. Tun daga wannan lokaci babu zaman lafiya, musamman bayan gwamnatin soji ta buƙaci dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya su fice daga ƙasar tare da kawo ƙarshen alaƙa da ƙasar da ta rene su, wato Faransa, da kuma soma hulɗa da Rasha.
Dubun dubatan al'umma ne suka fantsama akan tituna a Australia suna zanga-zangar neman a sauya musu ranar hutun bikin 'yan ƙasa. A ranar 26 ga watan Janairun kowace shekara ake wannan biki a Australia domin tunawa da ranar da Turawa mulkin mallaka suka shiga ƙasar a 1788. Sai dai masu zanga-zangar na son a sauya ranar domin mutunta asalin 'yan ƙasar Australia.
The streets of Sydney, Melbourne, Brisbane and other big cities have been filled
Wakilar BBC ta ce mutane sun fantsama a kan titunan da suka hada da Melbourne da Sydney ɗauke da jan fenti da kuma wato launin tutar ƙasar baki da ja da kuma ruwan ɗorawa. Wasu na ganin kamata yi wannan rana ta kasance ta makoki da bakin ciki a gare su. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila aka je a cikin labaran duniya, a yau ne Kotun Duniya ta Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yanke hukunci akan ko akwai sahihanci a tuhumar kisan ƙare dangi da ƙasar Afirka ta Kudu take wa Isra'ila a yaƙin da take yi a zirin Gaza. Dukkanin ɓangarorin biyu dai sun yi bayani a gaban kotun makonni 2 da suka gabata. Isra'ila ta kuma musanta zargin. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Kafin kotun ta yanke hukuncinta na yau, sai alkalan kotun su 15 zuwa 17 sun amsa tambayoyi biyu akan cewa ko Afirka ta Kudu ta cimma sharuɗan gabatar da tuhumar da take yi wa Isra'ila ƙarƙashin yarjejeniyar kisan ƙare dangi ta Majalisar Ɗinkin Duniya da aka cimma a shekarar 1948. Tambaya ta biyu ita ce ko Falisɗinawa za su ci gaba da rayuwa cikin haɗari a zirin Gaza idan Isra'ila ta ci gaba da amfani da ƙarfin soji. Ana dai ganin kotun za ta yanke hukuncin da zai umarci Isra'ila akan ta tabbatar cewa matakan sojin da ta ɗauka ba su kawo cikas ga aikin shigo da abinci da ruwan sha ko magunguna ba. Sai dai kotun duniyar ba ta da hurumin aiwatar da hukuncin kan Isra'ila, saboda bisa yadda aka tsara ta, kotu ce mai bayar da shawara. A don haka abu ne mai wuya hukuncin ya yi tasiri akan Isra'ila. Amma a gefe guda hukunci ne da zai sa a samu karuwa a yawan ƙasashen duniya da ke matsa mata lamba akan buƙatar tsagaita buɗe wuta. Sannan wannan zai sa ƙawayen Isra'ilar su ƙara ƙaimi wajen lalubo hanyoyin magance rikicin. Ƙasar Afirka ta Kudu, wadda ke goyon bayan Falisɗinawa, ta nemi kotun da ta aiwatar da wasu matakai tara da suka hada da hukuncin da zai nemi Isra'ila ta dakatar da matakin amfani da ƙarfin soji yayin da take saurarar tuhumar da take yi wa Isra'ilar akan kisan ƙare dangi, wanda wani abu ne da ake ganin zai ɗauki tsawon shekaru kafin kotu ta yanke hukunci. A nata ɓangaren kuwa, Isra'ilar ta zargi Afirka ta Kudu da karkatar da gaskiya, ta kuma nemi alƙalan kotun da su yi watsi da zargin.
An gaida Raliya Zubairu. To idan muka je Najeriya kan batun da ya shafi siyasa, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya gayyaci gwamnan jiharsa ta Kano Abba Kabir Yusuf da jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa Rabi'u Musa Kwankwaso su koma jam'iyyar APC. Gandujen ya yi kiran ne bayan wani taro da ya jagoranta da shugabannin jam'iyyar a jihar Kano, inda ya ce dama can uwa ɗaya uba ɗaya suke da su da Kwankwason. Wannan na faruwa ne yayin da rahotanni ke cewa akwai yiwuwar ɓangarorin biyu su haɗe a jam'iyyar APC bayan wani umarni da shugaba Tinubu ya bayar na cewa ɓangarorin su je su sasanta da juna. Wakilinmu na Kano Zahraddeen Lawan ya tattauna da Gandujan, to amma ya fara ne da yin bayani kan abubuwan da suka cimma a taron su.
Abin da muka cimma na farko shine tun da yake Allah bai bamu sa'a ba, tun da muna da tawakkali, mun gode wa Allah subhanahu wataala. Ƙuduri na biyu, mun gode shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu domin ya yadda zai bunƙasa jihar Kano domin ta ci gaba da riƙe kambunta na santa a ciniki ba ma a Najeriya ta Arewa ba har ma da Afirka ta Yamma. Sannan kuma ƙuduri na uku da muka yi shine cewa tun da a zaɓen shugaban ƙasa mu muka fi bashi ƙuri'a a lokacin da yake takara. Sannan zaɓe ma da aka yi na tsakanin jam'iyyu wanda aka yi wata 6 da suka shige, mu muka fi kowace jiha ba shugaban ƙasa ƙuri'a, duk da cewa muna da ɗan takara a wata jam'iyya, wato jam'iyyar NNPP. To saboda haka domin mu ɗora.
Akan wannan sai muka buɗe ƙofar mu, muka gayyaci duk ƙananan jam'iyyun nan su shigo jam'iyyar mu ta APC. Kai ƙarshe ma dai muna kiran gwamnan jihar Kano tare da 'yan jam'iyyarsa, muna kiransu su bar jam'iyyarsu ta NNPP su shigo jam'iyyar mu ta APC. Za mu karɓe su da hannu biyu biyu. Wannan kuma ya zama dole ne saboda a matsayina na shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, ina zagawa jihohi, sanatoci sun shigo wannan jam'iyya tamu, 'yan majalisar tarayya sun shigo wannan jam'iyya tamu, gwamnoni ma nan gaba akwai wanda za su shigo jam'iyya tamu. To saboda haka me kuma nake a gida in ban kira gwamnan jihar Kano na ma kira waɗansu na waje bare, balle kuma namu na gida.
Kawo yanzu ku rubuta NNPP wasikar gayyata don a zauna a sasanta?
Ai sai sun nuna sha'awa, sun amsa wannan kira, sannan a je wannan mataki.
Shugaban kasa ya ce ku zauna da su a sasanta a ga yadda za a samu maslaha. Me ake ciki kawo yanzu a wannan zama da kun tattauna wannan magana?
Ai shi ne aka fara da wannan kiran. Idan suka amsa wannan kiran, to za a zauna da su, kuma ƙofar mabuɗe take, kuma mu muna kiransu ne ba muna yi masu kiran burum-burum ba ne. Muna yi musu kira na fi sabilillahi domin su ma 'yan Kano ne kuma 'yan dimokuraɗiyya ne, domin muna so a ci gaba da Kano, Kano ta samu ci gaba.
Kana da ƙwarin gwiwa cewa tafiyar za ta yi kyau da ku da Kwankwaso?
Kwarai da gaske. Ai dama can gidanmu ɗaya, dama can ubanmu ɗaya, kai aka samu rarrabuwar kai. To idan Allah ya sake haɗawa, to me yafi wannan daɗi?
Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kenan, Abdullahi Umar Ganduje. To ko yaya 'yan NNPP ɗin suka ji da wannan kira da ake musu? Sanusi Bature Dawakin Toba shine mai magana da yawun gwamna Abba Kabir Yusuf a Kano, kuma a hirarsa da Zahraddeen Lawan ya ce wannan kira da shugaban APC ke musu a kwararo suka ji shi.
Mun ji bayanin cewa ya miƙo wannan ƙoƙon bara na gwamna ya dawo jam'iyyar APC. To amma abin mamakin shine shi Ganduje a matsayinsa na tsohon gwamna, tsohon mataimakin gwamna, ya fi kowa sanin hanyar da ake isarwa da gwamna mai ci saƙo idan ana son ya je gurinsa. Mai girma gwamna ba shi da wata matsaya ta barin jam'iyyarsa ko ƙin barin jam'iyyarsa. Amma maganar da muka ji ya faɗa a kafafen yaɗa labarai na zumunta muka ji ta, kuma a nan muka batta.
Amma wani zai ce kamar watakila bayan sun yi taro ne suka fito suke wannan magana, mai yiwuwa za su iya tuntuɓar ku.
To ka san ita siyasa, ko in ce canja sheka ta siyasa, kamar canja gida ne. Ba ka tashi lokaci ɗaya kawai ka ɗauki jakarka ka fita ka ce wai ka canja gida. Akwai abubuwan da zaka iya yi kafin ka ce zaka canja gida. To saboda haka mu a wurin mu wannan sako mun ji shi ne kawai kaman a sama, kuma ba sako ne wanda ya taho kai tsaye gare mu ba. Kuma a matsayinsa na shugaban jam'iyyar APC yana da dama ya kira kowa duk wanda ya ga dama zuwa jam'iyyarsa, yana kuma da dama ya kori wanda ya ga dama daga cikin jam'iyyarsa. Wannan abu ne wanda ya shafe su, ya shafi jam'iyyar APC, amma mu a gurinmu har yanzu babu wata sanarwa ko wani sako da ya zo kai tsaye ga mai girma gwamna wanda yake nuna wannan buƙata ta iso wajen mai girma gwamna.
Yanzu misali idan suka tuntuɓe ku watakila a hukumance cewa ku shigo jam'iyyar APC kamar yadda suke ikirari din.
Ai wannan kuma sai sun tuntuɓa din tukunna. Kawai wannan wata magana ce wadda take a social media kuma bata isa mu iya ba da amsa ko mu yanke hukunci a kanta ba.
Shi tsohon gwamna yana cewa dama tafiyarsu ɗaya da Kwankwaso, aka samu akasi ba sa tare yanzu, amma yana cewa idan da za a yi tafiyar shi zai fi kowa farin ciki kamar yadda yake faɗa.
Au, ya yadda ma da ana tafiya tare an samu akasi, me ya haifar da akasin, wa ya kawo akasin?
Ana ganin hotunan magoya bayan NNPP da huluna da suke da tambarin shi shugaba Tinubu suna ta yawo a kafafen sada zumunta.
To magoya baya kace, kuma bana magana a madadin magoya baya, ina magana a madadin gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Saboda haka ba zan iya faɗin ra'ayi ko dalilin da yasa wasu magoya baya suka ɗau wani hukunci ko suka sa wata hula ko suka cire wata ba.
Yanzu ku me matsayar ku takamaimai akan wannan kira da APC take muku?
Matsayar mu kawai shine wannan kira mun ji waiwai, ba mu da tabbas, bai zo gare mu a hukumance ba, bai zo gare mu a tsarance ba. Idan ya zo ne za mu iya ba da matsayar mu, amma yanzu bai zo ba. Wai wai sunansa wai.
Sanusi Bature Dawakin Tofa kenan, mai magana da yawun gwamnan Kano. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin samun wasu bayanai a kan wannan labari. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, 8 saura minti 16 kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna tafe da zargin da tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata, Atiku Abubakar, ke yi wa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. To amma yanzu bara mu je jamhuriyar Nijar, inda wasu 'yan ƙasar ne suka fara kira ga hukumomin mulkin sojan ƙasar kan su fice daga ƙungiyar ECOWAS, biyo bayan rashin halartar wani taro da aka tsara yi da wakilan ƙungiyar da jagororin juyin mulki. An tsara cewa za a gudanar da wannan tattaunawar ne domin duba hanyoyin da za a bi domin warware rikicin siyasar ƙasar wanda ya samu asali daga hambar da Mohamed Bazoum daga mulki da sojoji suka yi. To sai da duk da haka wasu na ganin ta lalama kaɗai za a iya shawo kan lamarin, kamar yadda Malam Yahouza Sadissou Madobi, wani babban ɗan siyasa a ƙasar ta Nijar, ya shaida a tattaunawarsu da Cima'ila Yusufu.
Sulhu abu ne mai mahimmanci, sulhu abu ne mai tasiri. Duk wanda ya ce bai son sulhu, to wannan akwai matsala. Kenan muna so cin gaggawa wannan tattaunawa tsakanin ƙasarmu Nijar da CEDEAO ta kankama, don a cikin gaggawa a samu a cire wannan takunkumi, sannan kuma al'ummar ƙasa ta shiga cikin yanayi mai daɗi, tunda yanzu sanin kowa ne ƙasa ta shiga cikin matsanancin hali, rayuwa ta yi tsada.
Duba da abin da ya faru na rashin zuwa tawaga ta ECOWAS ko CEDEAO, da dama na cewa ya kamata Nijar ma ta fice daga ita wannan ƙungiya.
Idan dai zancen na ƙasa ne, to babu makawa Nijar ta ci gaba da kasancewa mamba a ƙungiyar ECOWAS shi ne mafi dacewa gare ta, mafi dacewa ga al'ummata. Domin ita wannan ƙungiya ta ECOWAS an girka ta da zufa 'yan Nijar, da kuɗin 'yan Nijar, da masu ilimin 'yan Nijar. Nijar ta ba da babbar gudunmuwa wajen girka ƙungiyar ECOWAS. Ba dan yanzu matsala ta kunno kai ba, za mu cewa mafita. To misali, idan muka fita daga ECOWAS, muka je muka girka ita ƙungiya ta IOS, wato tsakanin Mali da Burkina Faso da Niger, shikenan a kwana a tashi sai matsala ta kunno kai tsakanin ƙasashen wannan kungiyoyi, kuma da shikenan sai mu fita mu ci mun bar IOS mu tafi ina? Ni dai a nawa ra'ayi, Nijar ta ci gaba da kasancewa cikin ECOWAS, sannan kuma ƙungiyar IOS ita ma a ci gaba da girka ta, ayyukansu daban-daban yake.
Da ƙarshe, kamar wani kira ne gare ka zuwa ga hukumomin wannan ƙasar ta jamhuriyar Nijar, waɗanda ga dukkan alamu abin da ya faru na rashin zuwan tawagar ta ƙungiyar CEDEAO bai masa daɗi ba? Wani kira ne gare ka zuwa gare su don ganin cewa ba su ɗauki hukunci cikin hushi ba?
Shi jagorancin al'umma, jagorancin ƙasa, wato ba a yinsa cikin hushi. Ko ƙaƙarai ya ɓace, idan aka fuskanci wani ƙalubale, zama ake a nutsu, a yi nazari, a yi tunani, a auna bisa sikeli, a tantance cewar menene illoli kuma menene amfanin matakan da za a ɗauka a kan ƙasa da al'ummarta. Zaman da muke yanzu, babban kuskure ne Nijar ta fita daga ECOWAS. Ɗauko daga Doso, Tawa, Maradi, Zinder, Difa, kilomita 1,500 na iyaka tsakanin Nijar da Najeriya. Masu zama a wannan yankuna su kaɗai suka san irin shigi da fici, irin cuwa-cuwa da cuwaniya da zirga-zirga ta kasuwanci da suke yi ba dare ba rana. Na yi imani radda Nijar ta fita daga CEDEAO, Allah kiyaye, wannan zai kawo cikas ga wannan zirga-zirga, kuma zai jefa wannan al'ummomi na wannan yanki cikin mawuyacin hali.
Malam Yahouza Sadissou Madobi kenan, wani babban ɗan siyasa a jamhuriyar Nijar. To idan muka sake komawa Najeriya.
Tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata, Atiku Abubakar, ya zargi gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da yin rufa-rufa kan wani bashi da ta ciyo da ya ce yawansa sun kai dala biliyan 3 da miliyan 300. Ya ce an ciyo bashi ne a matsayin rancen gaggawa da zumar farfaɗo da darajar naira ba tare da ban ka'ida ba, kuma tun daga wannan lokaci babu wani ƙarin bayani kan halin da ake ciki. Ga rahoton Imam Sale.
Shi dai Atiku Abubakar ya yi zargin cewa an karɓo rancen ne tun a ranar 16 ga watan Agustan bara ta hannun kamfanin man ƙasar NNPCL da sunan za a yi amfani da kuɗin domin taimakawa naira da kuma daidaita musayar kuɗaɗen ƙetare. Ya ce abin damuwar shine yadda aka yi wannan harƙalla a Bahamas, ɗaya daga cikin ƙasashen da bankaɗe-bankaɗe suka sha nuna cewa na ɗaya daga cikin wuraren da aka fi aikata cin hanci, inda aka yi amfani da wani shiri da ake kira SPV, wanda shi ya karɓo rancen yayin da shi kuma NNPCL ke ɗaukar nauyi, da sunan Najeriya za ta ba da ɗanyen mai a ba ta tsabar kuɗi. Tsohon mataimakin shugaban na Najeriya ya yi zargin cewa an yi da wajewa kan cewa Najeriya za ta riƙa bayar da gangar ɗanyen mai 90,000 a kowace rana, daga cikin sama da ganga miliyan 1.38 da take samarwa daga wannan shekara, kuma za a ci gaba da bayarwa har sai an bayar da ganga miliyan 164 kafin a iya biyan bashin. Don haka idan aka yi la'akari da yadda farashin gangar ɗanyen mai yake a yanzu na dala 77, hakan na nufin cewa Najeriya za ta bayar da man da kuɗinsa ya haura sama da dala biliyan 12. To shin a cewar Atiku, daidai ne a ciyo bashin dala biliyan 3 alhalin za a ɓatar da sama da dala biliyan 12 wajen biyansa? Ya ƙara da cewa akwai buƙatar gwamnatin shugaba Tinubu ta fito fili ta yi bayani akan ko ta ma fara amfani da kuɗin, ko majalisa ta amince a ciyo bashin, su wane ne a cikin al'amarin, sannan wace rawa suke takawa, kuma waɗanne sharuɗa aka sanya. Dangane da waɗannan batutuwan ne na tuntuɓi wasu manyan jami'an gwamnatin Najeriya domin jin martaninsu, sai dai wasu daga cikinsu sun shaida mun cewa ba za su iya magana a kan batun ba, yayin da wasu kuma ba su amsa kiraye-kirayen da na yi musu ba. Amma nan gaba idan sun ɓara, kwaji mu da su. Imam Saleh, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har wa yau muna Najeriya, amma a wannan lokaci kan batu ne da ya shafi tsaro, inda masana tsaro ke ci gaba da bayyana damuwa dangane da yadda ake ta samun kiran wato ƙarin yaduwar ta'addanci daga wasu jihohin arewacin ƙasar har zuwa babban birnin tarayyar Abuja. Hakan da yana zuwa ne yayin da wani bincike da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kan dabbobin 'yan bindiga wanda ya gano cewa akwai waɗannan dabbobi da dama tarwatse a dazuka kimanin 30 na yankin arewa maso yammacin Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya duba mana wannan batutuwan, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Bayanai sun nuna cewa rukunonin daba su ne ginshiƙin matsalar tsaro da ruruwarta a yankin arewacin Najeriya, domin kuwa a ƙarƙashinsu ne 'yan bindiga kan gina ƙarfinsu da gudanar da al'amuransu. Farfesa Suleiman Kura, wani malami a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, na ɗaya daga cikin masana da ke gudanar da bincike kan wannan lamari, ya kuma yi ƙarin haske.
Wanda duk ya killace yana da bindiga yana iya cewa wannan daba ce tashi. Ana iya samun daba wanda mutum biyar kawai ne da shugabansu. Ana iya samun da za su kai irin 100 ko 50 ko ƙarancin haka nan ko kuma fiye da haka nan. Tunda ba wani abu ne wanda za ka ce gashi an tsara shi a bisa tsari na ilimi. A bisa tsari ne na kowa inda ya ga ya samun dama canza shi. So kaga idan aka ce za a ƙididdige yawan dabbobin da ke cikin dazuzzukan nan, to gaskiya abu ne mai wahala. Amma da inda aka yi to ana iya samun daba 100, 200 ko kuma fiye da haka nan ma.
Malamin jami'ar ya kuma bayyana yadda tsarin gudanarwar dabbobin yake.
Duka dabbobin nan suna da shugabanninsu, akan shugabancin su ne suke tafiya. Saboda haka ana iya samun akwai hulɗa tsakanin daba mai yiwuwa wanda ke Birnin Gwari da kuma wasu dabbobi da ke Zamfara ko kuma wasu dabbobin da ke Katsina, suna hulɗa tsakankanin su domin su san yadda za su taimaka ma junansu domin ci gaban abin da suke yi.
Shi ko barista Audu Bulama Bukarti, wani masanin harkokin tsaro, tsokaci yayi game da yadda waɗannan dabobi ke ci gaba da yaɗuwa.
To a yanzu dai gaskiya maganar da muke, akwai gwamman irin waɗannan daba-daba a arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiya. To abin da dai zaka ce kamar sabo ne shine gargaɗin da muka yi ta yi a nan kafar taku shekara 1 zuwa 2 da suka wuce cewa ƙungiyoyin 'yan ta'adda da gungun masu laifi suna ƙoƙarin kafa sansanoni a jihohin da suke makotaka da Abuja. To yanzu maganar da muke, bayanai suna tabbatar da cewa waɗannan ƙungiyoyi sun kafa kansu a jihohin Kaduna, Kogi, Nasarawa da Niger, duka dazukan waɗannan jihohi, kuma daga nan ne yawanci suke kai hare-hare a ƙauyuka ko kuma garuruwa waɗanda suke makotaka da Abuja.
Barista Audu Bulama Bukarti yana ganin sai fa hukumomin Najeriya sun ƙara zage damtse ta hanyoyi daban-daban wajen magance wannan matsala ta tsaro.
Matakan da ake ɗauka na tabbatar da cewa haramtattun makamai da ƙwayoyi ba su shigo Najeriya ba, ba su isa ba. Kuma in kai nasarar daƙile shigowar miyagun ƙwayoyi Najeriya, to ka magance kusan kashi 70 ɗin wannan matsalar. Waɗannan 'yan daban da muke magana da 'yan ta'addan nan ba sa iya yin kowane irin aika-aika sai sun sha ƙwaya sun bugu. Akwai waɗanda a cikinsu ƙwaya ta musu kamun da in babu ƙwayar ƙafarsu ma sai ta gagare su ɗagawa, bare su ɗaga bindiga, bare su yi harbi. Saboda haka in ka tare iyakokinmu, ka samar da isasshen tsaro, ka hana shigowan ƙwayoyi, ka hana shigowan makamai, kashi 70 ɗin matsalar ta tafi.
Waɗannan bayanai dai suna zuwa ne yayin da hukumomin Najeriya ke ta jaddada bayar da tabbaci cewa a tsaye suke wajen ganin an murkushe wannan matsala ta tsaro. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To madalla, yanzu kuma ga Buhari Muhammad Fage da labarin wasanni a taƙaice.
Gasar AFCON ta 2023 na ci gaba da jan hankalin masu bibiyar harkokin ƙwallon ƙafa a ciki da wajen nahiyar Afirka. Gasar cike take da abubuwan mamaki da kuma abubuwan takaici. Sai dai abin da ya zama ƙalubale a gasar shine yadda magoya baya ba sa iya shiga kallon wasan a filayen da ake gudanar da su kai tsaye, wanda hakan ke da alaƙa da rashin wadata. Ana siyar da tikitin ƙaramar kujera a gasar kan dala 8 daidai da naira 11,200. Sai kuma kujera ta tsaka-tsaki dala 16 daidai da 22,400. Babbar kujera kuma takan kai dala 24 kwatankwacin naira 33,600. Ko yaya masana ke kallon wannan ƙalubale?
Halin matsin tattalin arziki ne da yake damun ƙasashen Afirka, musamman na rashin abinci, sutura, kyakkyawan muhalli, harkar sufuri da sauransu, shine yake ɗaukan hankalin yadda mutane ba za su iya shiga wannan wasan ba idan ka dubi nauyin kuɗin da aka saka domin a kalli wasan.
A gobe Asabar ne kuma za a fara karawar zagayen 'yan 16, inda za a yi wasan farko tsakanin Angola da Namibia. Sai kuma ɗaya daga cikin wasannin da za su ɗauki hankali a wannan rukunin, fafatawa tsakanin Najeriya da Kamaru. A wasan ƙarshe da aka buga tsakanin Najeriya da Kamaru a gasar AFCON a 2019, an tashi kare jini biri jini, inda Najeriya ta yi nasara da ci 3-2. Tijjani Babangida tsohon ɗan wasan Najeriya ne, ya ce wasan tamkar da wasan ƙarshe yake.
Wato wasa ne wanda kullum ya zama na wasa kamar in ce maka rivalship, wanda an bubbuga da dama kuma tsakanin Najeriya da kamar kullum wasa ne wanda in za a buga shi, shi wannan wasa daban yake. To wasa ne wanda ina ganin cewa za a yi wasa, babban wasa, zai wahala ka ce ga wanda zai ci wani.
A gaida Tijjani Babangida, tsohon ɗan wasan Najeriya.
To madalla, a gaida Buhari Muhammad Fage wanda zai dawo a shirinmu na hantsi da cikakkun labaran wasannin.
A ranar 29 ga watan Mayun bara ne aka rantsar da gwamnan Katsina Malam Dikko Umaru Radda, bayan ya shafe watanni yana yi wa al'ummar jihar alƙawurra a lokacin yaƙin neman zaɓe.
Mun yi alkawali na farko da muka yi shine na harkar tsaro. Saboda mun ce insha Allah tsaro ne na farko, shine na biyu, shine na uku.
Bisa haka ne shirin A Faɗa a Cika da ke zuwa da tallafin gidauniyar MacArthur ya gayyaci gwamnan tare da wasu al'ummar jihar Katsina don jin inda aka kwana kan alƙawuran da gwamna Dikko Radda ya ɗauka, tare da yi masa wasu tambayoyi kan abubuwan da suka shafi rayuwarsu.
Ma'aikata ne suke ba da kaso 2 bisa 5 na albashinsu domin a ba su ingantaccen lafiya da za Za ka iske ma'aikaci ya je asibiti baya da lafiya, amma kuma ya kasa samun magani.
Idan da zan samu gwamna, zan roƙe shi a taimake mu da ruwa.
A nasa ɓangaren, Gwamna Umar Radda ya yi wa jama'a bayani kan halin da ake ciki dangane da tafi da gwamnati.
Amma tsakani da Allah ba zan iya yi mutane alƙawalin duk casual worker na health zan ɗauke shi aiki ba don ban iya.
Waɗannan batutuwan su ne aka tattauna kansu a shirin A Faɗa a Cika da ke zuwa da tallafin gidauniyar MacArthur wanda aka naɗa a birnin Katsina. Kuma shi ne zai zo muku a madadin shirin Ra'ayi Riga na wannan makon.
To madalla, wannan shiri zai zo muku ne a yau Juma'a idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci da Raliya Zubairu ta haɗa mana, Daniel Ocha ya sada ni da kuni Umaima Sani Abdulmumin. Daga nan sashen Hausa na BBC nake ku kasance da mu nan da minti 30 a cikin shirin mana hantsi.